Assalamu alaikum. Suna na Ɗan Ƙuda Kabo. Yau magana ce zan yi akan 'yan siyasan mu. 'Yan siyasan mu, ku sani 'yan siyasan mu masu ƙaunar ku su ya kamata ku ringa bibiya kuna biya musu buƙatunsu. Ba 'yan siyasar da ba sa ƙaunar ku ba, ba sa son ci gaban ku, ba sa son waɗanda za su zaɓe ku. Su ne za su zo da manyan riga su zo su yi muku ƙarya, su jera muku ƙarya ku ɗauka. Waɗanda suke muku bauta su ya kamata ku ringa biya musu buƙatarsu. Saboda na farko ni abin da nake duba shi ne 'yan siyasan mu, kowa ya san duk mutanen da suke bibiyar ku suke muku bauta ba da kuɗin ku ba, ba da lokacin ku ba, lokacin su ne suke bayarwa su ne muku bauta. To ya kamata ku ringa duba su, ba ku ringa musu alƙawari, ku ne musu alƙawarin banza ba. Wasu 'yan iska, wasu 'ya'yan banza waɗanda su dama a siyasar ba ƙaunar ku suke ba, ƙaunar tafiyar ku suke ba, kawai su zo su rakaɓe su faɗa muku magana. Ba su da katin zaɓen ɓangaren ku, ba su da mutum ɗaya da zai zaɓe su, ba su da ƴan uwa da za su zaɓe ku. Mu ɗan kowa da kowa ya san cewa waɗanda za su zaɓe kan su ne suke tare da kai kuma su suke da katin zaɓen ka. Amma wani can zai gangara ije ya same ku, ya hana ku sakat, ya hana ku yi wa mutanen ku aiki, ya hana ku yi wa ƴan uwan ku aiki, ya hana ku kuma yi wa mutanen da suke zaɓa ku aiki. Sai zaɓe an zo an zaɓe ku, su buri suke kawai zo a dinga ba su kwangila, ana yi musu ƙarya, kuma suna haɗa ku da waɗanda su kuma su ne suke ƙaunar ku. Wallahi ku gyara. Sai da mu siyasa, mu siyasa muke ta adalci, mu siyasa muke ta waɗanda suke ƙaunar mu, siyasa muke waɗanda mutum ina ƙaunar iyamu, ina ƙaunar ƴan uwanmu, ina ƙaunar mu, za mu bi shi. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ko rimi ne shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko tambarin Najeriya ne da mutum, ƙarewar siyasa wallahi azimin idan baka ƙaunar mu ba mu ƙaunar ku. Ya kamata ku ringa duba waɗanda suke ƙaunar ku, kar ku zo wasu 'yan siyasa masu manyan riguna waɗanda su katunan zaɓen ma ba su ne da su ba. Suna da na farko ma in fito in gaya muku, waɗanda kuke tunani suna tare da ku ɗin, katin jam'iyya wajen nawa ne da su? Suna da katin jam'iyya ya fi na biyu zuwa uku. Dan sun gangara su koma can, sun gangara su koma can. To saboda haka abin da nake so ku yi waɗanda suke yi da ku, waɗanda suke ƙaunar ku, waɗanda za su zaɓe ku, kyautata musu. Wallahi azimin kan mu zama tsakanin mu da ku sai dai alƙawarin banza, alƙawarin wofi, su kuma su je a ba su kwangila na banza, sun je su ɓata mu. To billahi lazi la ilaha illa, duk mutumin da isa ke a siyasa ba zai ƙaunace mu ba, mu ƙaunace mu, kuma za mu fito mu yaƙe kowane ne, mu fito mu ringa kiran suna muna gaya musu, su da kansu iyayen gidan namu sun sani. In ba za ku in ba in ku za ku goya musu ba, kai ku zaɓi ko mu ko su, mu mun fi su amfani a gurin ku wallahi azimin. Saboda haka in dai ba za ku yi mana abin da muke so ko muke muku ba, muke bauta muku, wallahi azimin a siyasa na rantse da girman Allah mu ma za mu koma ya aku. Tunda haka ne wani bare can ya fi mu mutunci, wallahi ba ku isa ba. In dai ba za ku bi tsarin mu ba, mu ma mu bi tsarin ku, wallahi azimin sai dai a ringa saniyar ware a tafi a haka da mu da ku. Mun ga tsakanin mu da ku su wane ne suke da katin zaɓe, su wane za su zaɓi shugabannin namu.